Na ga wannan jahilin murakkab wanda ake kira Adam Zubairu Baffa Hotoro ya fito yana magana game da kadiyar Shehu mu a Sheikh Sani Khalifa Zaria, wai bai ma halatta ba a addinin Musulunci mutum ya ba da kuɗi a yi mai addu'a. Wanda wannan yana tabbatar da cewa jahilci ne. To muna so mu gaya wa Baffa Hotoro ya je ya duba a ƙarƙashin yayi wallazina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Allah ya ce ba ma wai ka je ka ba da kuɗi a yi maka addu'a ba, a'a, ka je ganawa da malami, ka je wurin shi, bai kamata ka tashi ba tare da ka aje kuɗi ba. Kamar yadda Allah ya ba manzo Allah umarni, ya ce ya ku masu imani, in kun zo ganawa da manzo Allah ku tabbata kun aje wani abu, ballantana kuma ya ɗaga hannu ya maka addu'a. Muna so Adam Zubairu Baffa Hotoro jahili ka je ka duba cikin Bulugul Maram. Mai Bulugul Maram Ibn Hajar Al-Asqalani ya kawo hadisi, inna ahaqqa ma akastum alaihi ajran kitabullah. Yace annabi ya ce abin da ya fi cancanta in an karanta muku ku ɗauki lada ku bayar shine littafin Allah. Babu laifi mutum ya zo ya ce ka sauke min alƙur'ani, ya ɗauki abin sadaka ya bayar. Babu laifi mutum ya zo ya ce ka yi min addu'a, ya ɗauki abin sadaka ka bayar. Ga maganganun malamai za mu karanta mu tabbatar da jahilcin shi, ya yi wannan abin da son zuciya ne, kuma yana so ya ci ma shehun mu Sheikh Sani Khalifa mutunci. Wa muna so duniya ku sani, Sheikh Sani Khalifa fa ba talaka ba ne, ba talaka ba ne. Duk abin da ka sani na rayuwar duniya ya fi ƙarfin shi, gami da kuɗi da gida da mota, aikin hajji, umara, duk ya fi ƙarfin waɗannan abubuwan. Malami ne wanda Allah ya rufa mai asiri a duniya. Kuma wannan abin da ya faru kaddara ce wacce za ta iya faɗawa kan kowa in dai lamarin kuɗi ne. Abubuwa guda biyu kace zaka zargi mutum da shi, kai ma zai iya faɗowa kanka, lamarin mace da lamarin kuɗi. To bari mu tabbatar ma da jahilin yaron nan cewa addinin Musulunci ya tabbata kai addu'a kuma a baka kuɗi a addu'a. An yi tambaya wa malam, hal yajuzu an yakuza al-insan as-sadaqa inda ma duliba minhu du'a? Shin ya halatta mutum ya ansa kuɗi yayin da aka nemi yayi addu'a? Sai malam ya ce na me yajuzu lil insani, ya halatta ga mutum an yi akuza sadaka, ya ansa sadaka, sun bai da ulil mutasaddiqi, sannan yi addu'a ga mai sadakan. Wala haraja fi zalika shar'an, ya ce babu laifi a cikin haka ga shari'a. Bal huwa amrun mashru'un, wannan al'amari ne ma wanda shari'ar Musulunci ta zo da shi, wa ma'thurun, kuma aka samo shi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ad-dalilu min as-sunna, dalili wanda ya tabbata haka daga hadisi, annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kana iza utiya bi sadaka, ya kasance in an kawo mai sadaka da ali ahliha, wanda suka kawo sadakan sai ya musu addu'a, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin biya muku ainihin bukatan ku. An fahimta ko? Yakan yi musu menene? Yakan yi musu addu'a. An fahimta ko? Sannan kuma har ila yau malam ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza atahu qaumun bi sadaqatihim, idan waɗansu mutane suka zo wajen annabi da sadaka, yakan yi musu addu'a, ya ce Allahumma salli alaihim, Allah ka yi salati a gare su. Wada a sannan annabi ya yi addu'a li Abdullahi bin Abi Aufa, ga Abdullahi dan Abu Aufa, faqala ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, Allah ka yi salati a bisa ainihin iyalan Abu Aufa. Sai malai ya ce al'akazu lis sadaqati yustahabbu lahu addu'a lil mutasaddiqi. Tabbas idan mutum ya kawo maka sadaka yana da kyau kai addu'a, ko kuma shi da kanshi ya nema ya ce ina so kai min addu'a saboda wata buƙata tawa, wannan babu laifi. To amma da yake wannan yaro Adam Zubairu jahili ne, sai ya zo yana korewa, kuma abu ne wanda yake malamai gabaki ɗaya sun tafi akan haka, cewa zaka iya yin addu'a ga mutum in ya zo ya nemi addu'a, zaka iya amsan abin sadaka a hannun shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Na ga wannan jahilin murakkab wanda ake kira Adam Zubairu Baffa Hotoro ya fito yana magana game da kadiyar Shehu mu a Sheikh Sani Khalifa Zaria, wai bai ma halatta ba a addinin Musulunci mutum ya ba da kuɗi a yi mai addu'a. Wanda wannan yana tabbatar da cewa jahilci ne. To muna so mu gaya wa Baffa Hotoro ya je ya duba a ƙarƙashin yayi wallazina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Allah ya ce ba ma wai ka je ka ba da kuɗi a yi maka addu'a ba, a'a, ka je ganawa da malami, ka je wurin shi, bai kamata ka tashi ba tare da ka aje kuɗi ba. Kamar yadda Allah ya ba manzo Allah umarni, ya ce ya ku masu imani, in kun zo ganawa da manzo Allah ku tabbata kun aje wani abu, ballantana kuma ya ɗaga hannu ya maka addu'a. Muna so Adam Zubairu Baffa Hotoro jahili ka je ka duba cikin Bulugul Maram. Mai Bulugul Maram Ibn Hajar Al-Asqalani ya kawo hadisi, inna ahaqqa ma akastum alaihi ajran kitabullah. Yace annabi ya ce abin da ya fi cancanta in an karanta muku ku ɗauki lada ku bayar shine littafin Allah. Babu laifi mutum ya zo ya ce ka sauke min alƙur'ani, ya ɗauki abin sadaka ya bayar. Babu laifi mutum Ya zo ya ce kai min addu'a, ya ɗauki abin sadaka ka bayar. Ga maganganun malamai za mu karanta mu tabbatar da jahilcin shi. Ya yi wannan abin da son zuciya ne, kuma yana so ya ci ma shehun mu Sheikh Sani Khalifa mutunci. Wa muna so duniya ku sani, Sheikh Sani Khalifa fa ba talaka ba ne, ba talaka ba ne. Duk abin da ka sani na rayuwar duniya ya fi ƙarfin shi, gami da kuɗi da gida da mota, aikin hajji, umara, duk ya fi ƙarfin waɗannan abubuwan. Malami ne wanda Allah ya rufa mai asiri a duniya. Kuma wannan abin da ya faru kaddara ce wacce za ta iya faɗawa kan kowa in dai lamarin kuɗi ne. Abubuwa guda biyu kace zaka zargi mutum da shi, kai ma zai iya faɗowa kanka, lamarin mace da lamarin kuɗi. To bari mu tabbatar ma da jahilin yaron nan cewa addinin musulunci ya tabbata kai addu'a kuma a baka kuɗi a addu'a. An yi tambaya wa malam, hal yajuzu an yakuza al insan as-sadaqa inda ma duliba minhu du'a? Shin ya halatta mutum ya ansa kuɗi yayin da aka nemi yayi addu'a? Sai malam ya ce na me yajuzu lil insani, ya halatta ga mutum an yi akuza sadaka, ya ansa sadaka, sun bai da ulil mutasaddiqi, sannan yi addu'a ga mai sadakan. Wala haraja fi zalika shar'an, ya ce babu laifi a cikin haka ga shari'a. Bal huwa amrun mashru'un, wannan al'amari ne ma wanda shari'ar musulunci ta zo da shi, wa ma'thurun, kuma aka samo shi cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ad-dalilu min as-sunna, dalili wanda ya tabbata haka daga hadisi, annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kana iza utiya bi sadaka, ya kasance in an kawo mai sadaka da ali ahliha, wanda suka kawo sadakan sai ya musu addu'a, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin biya muku ainihin bukatan ku. An fahimta ko? Yakan yi musu menene? Yakan yi musu addu'a. An fahimta ko? Sannan kuma har ila yau malam ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza atahu qaumun bi sadaqatihim, idan waɗansu mutane suka zo wajen annabi da sadaka, yakan yi musu addu'a, ya ce Allahumma salli alaihim, Allah ka yi salati a gare su. Wada a sannan annabi ya yi addu'a li Abdullahi bin Abi Aufa, ga Abdullahi dan Abu Aufa, faƙala ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, Allah ka yi salati a bisa ainihin iyalan Abu Aufa. Sai malai ya ce al'akazu lis sadaqati yustahabbu lahu addu'a lil mutasaddiqi. Tabbas idan mutum ya kawo maka sadaka yana da kyau kai addu'a, ko kuma shi da kanshi ya nema ya ce ina so kai min addu'a saboda wata buƙata tawa, wannan babu laifi. To amma da yake wannan yaro Adam Zubairu jahili ne, sai ya zo yana korewa, kuma abu ne wanda yake malamai gabaki ɗaya sun tafi akan haka, cewa zaka iya yin addu'a ga mutum in ya zo ya nemi addu'a, zaka iya amsan abin sadaka a hannun shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.